Amma in kun yadda an zuba muku tarihi kaɗan, in ba ku yadda ba kuma mu rera Ƙur'ani mu ci gaba. Za mu yi gasa, wanda suke so su a rera Ƙur'ani su ɗaga hannu. To wanda suke so a yi tarihi su yi tasbihi mu ji. To suna so a yi tarihi, lalle kuna da wayo. To bari ku ji. Suka ce sahura ɗin a kalman Turanci su Nasara haka suke kiranta da Yahudu, sahura. Amma Nasara suna kiranta a Larabawa suna kiranta sahuriya. Kun gane? Ko sahura, sahura'u, haka suke kiranta. Da Hausa mu muke kiranta sahura. Ba haka ba? To suka ce wannan mata, wannan ya ɗin baƙa ce, amma baƙa ba baƙa irin can baƙa ba, baƙa irin kalan Ethiopia, irin kalan Eritrea, irin kalan mutanen Misira, irin kalan baƙaƙe na mutanen yankin su Morocco. Amma su ga yadda Yahudu, don tarihin ya kasu kashi uku, in kuna son fitar da labarin yayi da kyau, sai na ba da yadda Yahudu suka faɗa, in ba da yadda Nasara suka faɗa, sannan in ba da dakka-dakkan malamai na addinin Musulunci yadda suka faɗa. To yanzu in faɗa duka ukun ko in faɗa guda ɗaya? In faɗa na Nasara da na Yahudu, sannan in faɗa na Musulunci. To ga na Yahudu, ga tarihin Yahudu za mu yi. In na je gwajen shi ne birki, sai kuma in ɗauko na Nasara in yi birki, sai in ɗauko na Musulunci. Abinda suka ce, Yahudu suka ce ita sahura, don haka suke kira sunanta. Amma Larabawa ne, in muka zo kan Larabawa kuma za mu ce sahuriya, su za mu faɗa Larabawa haka yadda suke kiranta. To yanzu muna kan Yahudu, sahura, ko Nasara sahura. Suka ce baƙa ce. Ina wannan bawan Allah da yake ƙasasi, wani bawan Allah wanda Annabi Musa da ya gudun hijira ya zo gidan, a gidan ya fara sauka, ya zauna a Madayana, zai fita aka ba shi ya babban, ba an ba da ya ba? To suka ce babban yar nan ba yar shi ba ne, ya ce ta tsintuwa. Kun gane? Duk da Yahudu a littattafansu, in kun duba mafi yawan tarihin Yahudawa sun fara ɗaukawa ne daga Annabi Yusufa. Ko Annabi Yaquba a rubuce-rubucensu ba sa ba da ƙarfi a tarihin Annabi Yaquba, ai shi ne tushen Bani Isra'ila. To sun fi ba da ƙarfi daga kan Annabi Yusufa, daga kan Annabi Yusufa har zuwa ƙannen ‘yan uwansa nan yayinsa, su Lawi, Yahuza, Sham'ulu, wannan kun gane, Dan, sun fi ba da ƙarfin tarihi. Daga nan ba su ne tushen Bani Isra'ila guda 12 ba? Sa'an nan daga nan sai suka zo suka fi ba da tarihi akan Annabi Musa, ai Bani Isra'ila Yahudu ne. Daga nan sai suka fi ba da tarihi akan Annabi Haruna. Kuma wannan sahuran a tarihin da suka ce ta auri Annabi Musa, ta auri Annabi Salihu, ta auri Annabi Musa, ta auri Annabi Haruna. Ita wannan sahura. Har yanzu dai suka ce wannan sahura ɗin an yadda ita ne an domin kogin Nil, akwai Nil a Misra, har Fir'auna yana alfahari a cikin Alƙur'ani, yana alfahari, alaysa li mulku Misra, ba ni adda mulkin Misra ba, wal anhar, ga wato bahar kogi tajari tana tafiya, kuna noman rani, kuna noman lambu, kuna noman rake, ana matsewa tikan, ana tara dusan. Lokacin kimiyya bai zama ba a yi silin da shi ko a yi kwali da shi, dusan ana tarawa. Matan da ta samu ciki in ta haihu tana tsoron Fir'auna, sai ta ɗauki yaron da ta kai ma Fir'auna, a sare yaron tana kallo, a faskara yaron kawai jini ya fita facakal, sai a jefar da shi a ruwa kifaye su cinye. Da a yi haka sai ta ce garan ɗauke shi in cusa shi a dusar rake, ya yi ta mutsu-mutsu har ya mutu jinjiri.